Na'am, sai tambayar mu ta gaba malam, mutum ne ya auri mata, tana amarya an kai ta sai wannan mata ta rasu.
Na'am.
Eh, sai wannan miji ya rasu.
Matar ta rasu.
Shi miji ya rasu.
Oho.
Yanzu bayan wannan miji ya rasu, wannan mata wai saboda kanta da aka yi wai tana iya ta yi masa idda ko kuma a'a tunda ya rasu ba a sadu ba babu wani idda a kanta.
A ita mutuwa ka san malam Sani babu ruwanta da saduwa. Ba ruwan da saduwa ko rashin saduwa. Idan har mutum ya auri mace, ya aure ta an kai mai mata kwatsam ko kuma a'a ba a kai mai ita ba an ɗaura mai aure da ita sai Allah mai cikawa.
Na'am. Na'am.
Mijinta ne ya rasu ko ba mijinta ba ne? Mijinta ya rasu ko ba mijinta gaya mun.
Eh malam, ai tambaya akai.
A shi ka gani.
Ya kai aka tambaya malam.
Matan nan shi da an ka ɗaura ma aure da mijinta sai a ce wane na rasu?
An kai ta an kai ta sai shi ke sai.
In ma ana su kan ma a kai ta, kan ma a kai ta.
Na'am.
An ɗaura mai aure mai kila ana shirin a kai ba a kai ba. Kai ma ba a sa ranar kai ba ma.
Na'am. Na'am.
Ba a ma sa rana a kai ba ma an ɗaura mai aure tana gidansu kila an ce sai da nan wata guda ko wata biyu a kai ta.
Na'am.
Sai Allah mai cika me kake gani? Sai ta mai idda 4 ashhur wa 10.
Na'am. Allahu akbar.
Wata ainihin 4 da kwana 10. Mutuwa ba ruwanta da saduwa da mace, ba ruwan da rashin saduwa.
Mm. Na'am.
In dai ta zaka kwatsanta afka tsakanin mata da miji, in miji ta kashe gabanin a sadu da amarya, amarya sai ta mai takaba, sai ta mai ainihin idda wato wata 4 da kwana 10.
Mm. Mm.
Sannan kuma sai ta gade shi abin da baka sani abin da ya ba da mamaki.
Mm.
Sai ta gade shi ko da ba a kata gidan shi ba an ɗaura aure.
Na'am. Akwai sauran magana. In an yi na bisa ga ajala ya ba da rabin sadaki, bai ba da rabi ba.
Ka eh.
Kuma an ɗarma kuma ya rasu.
Eh.
Yanzu an zo an yi batu yanzu idda ta wa shi ba gare ta.
Daga sautin kamar kana jin kasa to mutane ke sauraron ka fa.
Eh, na'am, abin da ake ba eh masha Allah.
Eh.
Bayan yanzu shi miji ya rasu. To kuma bayan ya rasu ɗin nan ya zamo rabin sadakin ne ya basuwa ba a cika ba, yanzu an zo ana batun za ta yi mai idda kuma sai ta gade shi Allah ya mishi cikawa.
Eh. Sai Allah mai cika. Eh.
To yanzu wai shi sauran sadakin nan ya za a yi?
Yau ai bashi abu ne wanda Allah ya yarda da shi. Ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu.
Eh, shi ya kyauta a tambaya. Mm. Na'am, na'am.
Eh, halal ne bashi masu shiniya.
Eh, eh.
Ba ni in baka. Da mai ɗauka da mai ba da duk Allah halitta musu wannan aiki.
Mm.
Au a cikin aure akwai bashi ko da dungurungun sadakin an kai shi bashi shi ai. Ko kuma an ba da ainihin wato rabi wani an sa rabi sai an sa wani lokaci.
Eh, yanzu ya rasu. Eh.
Sai Allah mai cika duka ɗaya a kaddara jika 200 suka sadaki ya bata jika 100 sauran jika 100 sai Allah mai cika an ɗaura auren ko matar shi ce ta mijin tana rasu.
Na'am. Eh. Mm. An ɗarma. Eh. Na'am.
Sai ta mai ta kaba.
Mm.
An gane ko sannan tana biya ta ainihin jika 100.
Na'am, na'am, masha Allah, masha Allah, shine muke buƙata insha Allah.
An gane ko wannan shine tana biya ta jika 100 ko ba shi da dukiya waliyanta sun biya shi.
Eh. Na'am, shine muke so.
Sai in ta gane ku sai in ta ce ta yahi.
Eh. Na'am.
Ana fahimta haƙƙi na Allah a kanta da shi da nashi shine ta mai ta kaba wata 4 da kwana 10.
Na'am. Na'am.
Sannan ita kuma haƙƙin da Allah ya ba cikin dukiyar tana da ainihin ana tana da ainihin mai aka cewa tana da idan bai da wani ɗa tana da rubu'i cikin dukiyar shi.
Mm. Na'am.
Tana da kaso ɗaya daga cikin huɗu cikin gadon shi.
Na'am.
In yana da wasu ƴaƴa ko da ɗa guda ne wanda ba ita ba wannan ba ko da ba ita a shi ba yana da ainihin wato tana da sumuni.
Mm. Mm.
An gane ko kinan ta ci sadakin sannan kuma sai ta idda ma'ana sai ta yi takaba sannan kuma sai ta gade shi.
Sumun, eh, sumun, mm. Mm. Ta kaba, eh. Na'am.
Wa'annan abubuwa shari'a ta wajabta mata akan su. An gane ko
Sa'annan cikon sadakin ta sai an cika masa sadakin ta ko kakin a buƙaci idda.
yawwa sannan ba za ta yi aure sai ta gama wannan idda.
Mm.
Yau ta gama idda ta yi wata 4 da kwana 10.
Mm.
An gane ko ta yi wata 4 da kwana 10 halas ta gama idda.
Mm. Allahu akbar.
Yau ɗin nan ta gama shi kenan aka samu misali mijin nata da sahe ne a yau wace rana ce?
Yau Allah juma'a.
Yau juma'a ce.
Mm.
Da sahe Allah mai cikawa ko?
Mm.
Yawwa kawai tun daga sahen ta shiga cikin idda ta sani ko ba ta sani ba.
Allah.
Ba a buƙatar ma mace ta sani ta ko bai ya mutu ko bai mutu ba. Da zarar Allah mai cika tana cikin idda ba ta ji labarin Allah mai cika sai ta yi wata 4.
Ta shiga
Aka ce ai mijin ka zan babu sauran ta kwana 10 ta gama idda.
Na'am. Allahu akbar.
In dar juma'a ne Allah mai cika da sahi yau juma'an nan sahiya gari Allah na wayewa ta ƙara idda ba sai ta kai mace ba. Ba sai ta ƙara haɗuwa ba.
Allah.
Yau ina zaware su taho. An gane kun babu wankan ta kaba.
Mm.
Eh ba ta da wankan ta kaba. An gane saboda haka a taƙaice malam Sanu wannan matar za ta yi aure a lokacin ta gama idda.
Na'am, na'am. Masha Allah. Mm.
Ba wai ba za ta yi mai idda ba.
Mm.
Mijinta ne rasu. Sannan bambancin shi malami da ainihin a ce da a ce ba mutuwa ba ne sakinta ne shine muke magana a nan.
Eh, eh, shi muka yi magana farko ba.
In saki ne gabanin saduwa wannan kan bata da idda. Yau ya sake ta, yau ta sami aure, zai ta aurenta, yau za a tattara kayanta irin nata nata a kai wajen sabon mijinta, sai dai wannan tsohon mijin bakin ciki kashe shi ai ayyururu me faru wance ce shi ka san shi an kai ayyururu an kai ta amarya, yau kuma an miji da zuwan ta ya sake ta.
Kuma an tayi da rabin sadakin shi. Mm. Mm.
Yau kuma gashi yau kuma an sake ɗaura aure, an samu namiji wa huɗu, an ɗaura aure yau kuma an ta yi da rabin sadakin ta gidan wancan, kuma ga sadaki kamil Allah ya kawo mata.
Allahu akbar.
An gane ko? A kadara sai miji ta mutu kuma wancan da iya mutu kuma sai ta yi mai ta kaba ta gane shi kuma.
Ta gade shi.
Yawwa, ta ci rabin sadakin wancan kuma ta ce sadakin kamil, sannan kuma ga gado wannan.
Ga gado. Allahu akbar.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها ومتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Wannan suna jamila.
To kaji mutumin zai aure mace bai sadu da ita ba shine ake magana. Ko da ya aure ta an daura aure, kila ta kai shekarar an kai aure, kwatsam sai ce na fasa. Kaddara ma shi na Libiya, cike da ke ina shaida miki na fasa auren ki, ni ne na fasa. Yana da rabin sadaki ake bashi, ya a bashi rabin sadaki ne.
Rabi aka bashi, eh.
Sai an ka bashi rabin sadaki, ana nan kuma sai komo ce ya huce, ya dawo ya mai da rabin sadaki.
Ya dawo, eh, ya dawo, shi can ya dawo.
Ka dawo ka mai da rabin sadaki zuwa eh na sai da sabon daura aure. Ai matsalar hul'i kenan.
Da kuma sabon sadaki kuma.
Eh, mutum ne aure mace ya bata jika 200, ana nan kwana biyu kwana uku ba ma kai mai mata ba, sai ce ya fasa.
An ka bashi rabin sadaki.
Ya ce ya fasa, sai a bashi rabin sadaki ji Allah. An gane?
To yanzu kuma ya dawo ya ce shi na son mata ta.
Eh,
Yanzu ya dawo.
ya dawo ya ce yana son mata ta matawa, babu komai tsakanin su, okin relation conjugal, matawa matawa. Yau da ya kamshi sadaki ne, babu alaka ta aure tsakanin shi, ba kare ban damu. Yau in ya dawo ya ce mata wance dai na abin da dai bai dace ba, ga dai su kuɗin ki dai kuma gidan gidanwa zina za su yi, sai an sake illa bi aqdin jadidin wa waliyyin wa shahidi adilin. Shi matsalar hul'i, annulation du mariage, tana da matsala. Ba kamar divorce ba ne, ba kamar mutum ya ce ya saki matar shi ba ne, yana da dama sai ta kare idda inda ya zama matar shi. Amma yau mutum ya ce hul'i, ta ba shi kuɗin sadaki ya karɓa, khalas, babu kare bin da mu tsakanin shi ita. In ya ce to ya huce wace wancan amshi kuɗin ki za su, sai an wallahi sai an sake daura aure. In ba ka zina za a yi, ai ko karo ana ba ta sadaki, sadakin zina. Abin da kamata mutane su gane kenan. Yana Libi ya sake ta, an daura mai aure da ita da wata 2, ya ce ke na fasa, shi kenan sai a ba shi kare 100. Kwana biyu kwana ce ko ya ce iyaye ne da Allah kuɗin na a maida su gidan su wancan, wallahi ni na yana nama a maida mawa. A'a, ba maida za a yi ba, mata shi bace, a gaya mishi.
Yanzu ba to aure za a yi sabo kenan.
A gaya mishi ita har ta samu shiga ɗarin ta ɓantas. Yanzu sabon aure ne, an gane ko? Yanzu sabon khutba za shi, an gane khidba, sai ya sake neman ta aure in ta amince. Kada ta tsarkamar tsammanin mata ta zo khidba jadida, kaza khidba ba khutba ba.
Kai
Sabon neman auren zashi, neman aurenta. In ta amince da sabon sadaki, in ta ce to babu laifi ka jika ɗarin nan, shikenan sai isa. In ba ta yarda ba, in ta ce yanzu ba sai ka bani jika 500, iya amince ka za a yi. Sannan ga waliyinta, ga shahidai adalin. Kaga bambancin mutuwa, in mutuwa ne ko in mutuwa ne yawa da ya mutu shikenan.
shi kenan, babu wata magana.
Eh, to kaga a nan ita nan sai ba ta yau ya sake ta za ta yi aurenta. Yau ya sake ta ta yi aure kuma a tattara kayanta aka yi na sabon miji. Amma in mutuwa ce, ko da ba a sadu ba, sai ta yi wata 4 kwana 10 sannan ta yi ta zaman ainihin wato daga cikin takaba, ba zaman matarsa ba. Don shi babu shi a duniya, ba matar shi bace yanzu, mai takaba aka ce mata.
Allahu akbar.
Allah ya samu gane.
Amin.
Ina ganin a nan za mu takaita saboda lokacin sallah ta insha Allah.
Insha Allah. Assalamu alaikum.